Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin son zuciya kashi na 11. Tun Na'ima na magana har ta zuba mata ido ta ga iya gudun ruwanta. Haka shi ma Dr. Auwal ya yi yayin da duk suka koma gefe suka zuba mata ido su ga ya wasan zai ƙare. Hisham kam kullum cikin tararrabi da rashin kwanciyar hankali yake, don a kullum yana kwana da baƙin ciki saboda ya ƙi samun karɓuwa a wajenta. Duk da cewa yana samun baki daga wajen dadinsa, Ummi da kuma Dr. Auwal. Shi ma yanzu shawarar da ya yanke shi ne ya zuba mata ido shi ma ya ga iya gudun ruwanta. Zai janye duk wata takura da yake mata akan ta karɓi soyayyarsa. Ga shi yau kusan sati 2 kenan amma babu labari. Wannan shiru da ya ji daga gare ta yasa jin shi wani iri, duk da ba ƙaramin dauriya yake yi ba. Abdallah ne zaune gaban Baba Ladidi sai faman kwasar girki yake yana zuba santi. Da yake yakan zo ya duba su ya ga kullum lafiyarsu tunda shi ya ajiye su kuma yanzu suna da ƙarƙashin kulawarsa. Wannan yasa ya fara shaƙuwa da su har ta kai yanzu yakan zauna su hira ya kuma ci abinci. Tunda yanzu Latifa baya samun girki a wajenta sam ta ƙi mayar da hankali akan haka. Ai maganar har ya gaji shi yasa ya zuba mata ido kawai. A zahiri kuwa ba wai yin ne ba za ta yi ba, ita sam ma ba ma ta iya ba balle ta ce za ta yi masa. Wannan yasa take rabuwa da shi ko da kuwa zai yi faɗa sai dai ya yi ya gaji ya bari. Baba Ladidi ta yi murmushi ta ce, ɗan nan anya ko yau ka ci abinci? Murmushi shi ma ya yi kan ya ce, wallahi yau ban samu na karya ba, ina ta sauri za mu yi wani mitin da wasu manyan baƙi. Sai kuma gashi mun samu akasi ba su zo ba, shi yasa na ce bari na wuto nan na zo na ci girkin ki. Baba Ladidi ta yi dariya irin tasu ta manya kana ta ce, lallai kam Allah ya bada sa'a dai. Amma ka daina zama da yunwa fa, dubi yadda kake ta zuba loma. Ba kama hannun yaro. Shi dai Abdallah bai ce komai ba, haka ya ci gaba da zuƙulƙula lomarsa. Ita kan Baba Ladidi tana matuƙar son ɗan a ranta, shi yasa take matuƙar kulawa da shi. Ba shi ya bar gidan ba sai wajen magrib, ko da ya koma bai tarar da Latifa ba. Hakan yasa shigewarsa ɗaki ya kwanta ba tare da ya bibiye ta ba. Dan ba yau ta saba ba, sai dai kuma kar a kuma. Ba ita ta dawo ba sai wajen 10 na dare, ko da ta shigo sanin zai iya titsiye ta da tambaya ya saka ta shashantar da shi da salon makircin nata. Ammar. Da safe Ammar ya fito don fita kasuwarsa kamar yadda ya saba. Tabawa ce ta ɗaga labulen ɗakin nata tare da faɗin, kai kuma ina zuwa baka cika min drum ɗin ruwana ba? Ammar ya je ya kalle ta ya ce, na zuba miki tun da asuba, ina idar da sallah ki duba ki gani. Tabawa ta tafa hannu kana ta ce, la haula wala quwwata, wato na yi abin da na saba kenan ƙarya ko? Ammar ya ce, ni ba haka nake nufi ba amma ki duba ki gani dan Allah. Hayaniyarsu ce ta fito da mama Suwaiba daidai lokacin Malam Audu ya shigo gidan kafin kowa ya tofa uffan ya riga su magana. Yaya ne? Me ke faruwa? Cikin sauri Tabawa ta ce, wai daga cewa ya ɗebo ruwa shine ya hau zagina yana faɗa min baƙaƙen maganganu sai ka ce sa'arsa. Jin haka ya sa malam matsawa kusa da shi daidai saitin fuskarsa ya ɗaga hannu ya sauke akan fuskar Ammar. Gaba ɗayansu razana suka yi idan ka cire Tabawa da ke zabga murmushi. Malam Audu ya kalli Ammar cikin zafin zuciya ya ce, don ubanka ita ɗin sa'arka ce da har kake faɗa mata magana, to ka yi wa uwarka da take zuga ka. Ammar ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce, ka yi haƙuri baba, amma ni ban mata rashin kunya ba. Ba zato babu tsammani malam ya ƙara kai masa mari a ɗaya kumatun nasa. Hakan ya sa Ammar dafa kuncin nasa. Malam ya dube shi ya ce, maza wuce don gidanku ka ɗebo, kuma ka tabbatar ka cika komai nata, idan ba haka ba sai na tattaka ka. Mama Suwaiba da tunda suke abinsu bata saka baki ba sai yanzu cikin ƙunar rai ta ce, haba malam, me yasa kake abu babu bincike? Saboda Allah yaron nan fa nema zai fita kuma tun asuba ya ɗebo amma ba za a bar shi yayi harkar gabansa ba. Malam ya dube ta a yatsune kana ya ce, wato ke kike ɗaure masa wajen zama ko? Ki fita daga idona idan ba haka ba yanzu ranki ya ɓaci. Har ta buɗe baki za ta yi magana Ammar ya katse ta da faɗin, mama ki yi shiru, ai baba yana da haƙƙi a kaina, da haka zan yi duk abin da ya ce da ni. Yana ƙarasawa ya wuce ya ɗauki botikin ruwan ya fita a gidan zuciyarsa na masa suya sosai. Amma Suwaiba kuwa bin sa kawai ta yi da addu'a tare da juyawa zuwa ɗakinta. Malam kuwa shigewa ya ɗakin Tabawa don bin bayanta da kuma ba ta haƙurin ganin yadda ranta ya mugun ɓaci. Ammar kuwa na fita ya tarar da wani abokinsa Mansur yana jiransa a waje. Ganin hawaye kan fuskarsa ya saka shi ƙarasawa kusa da shi ya dafa kafaɗarsa. Kana ya ce, lafiya Ammar, me ya faru kake kuka ƙato da kai? Ammar ya goge hawayen nasa kafin ya ce, babu komai, yaushe ka ƙaraso? Mansur da ya kula Ammar ɗin baya son faɗa masa Don tuntuni ya lura shi ɗin mai zurfin ciki ne, kuma bai fiye faɗin sirrinsa ba, shi sa ma yake matuƙar son sa, haka yasa ya ƙyale shi ba tare da ya ƙara tambayarsa ba. Nan ya ce su je ya taya shi ɗebo ruwan, duk da Ammar ya so ya hana Mansur zuwa, hakan bai samu ba. Dole babu yadda iya, haka ya rabu da shi ya raka shi. Mansur ɗa ne ga Alhaji Bello, hamshaƙin mai kuɗin cikin ƙauyen ne, sai dai ko kaɗan baya son alaƙarsa da talakawa. Ya ƙi jinin ya ga talaka ya raɓe shi ko ‘ya'yansa da matarsa. Matarsa ɗaya mai suna Libabatu, sai yaransa biyu, Mansur shine ɗansa na farko, sai auta Zuhuriya mai sunan maman shi, hakan yasa yake ce mata mamana. Wannan kenan. Bayan sun ɗebo ruwan ne ya taimaka masa tare da sauke shi a bakin makarantar da yake ɗan zuwa yana sana'ar shi. Babu laifi yana samun kwastoma a cikin makarantar. Yana zaune yana tunanin halin da suke ciki, wasu 'yan mata su biyu suna tafe, hannu ɗaya riƙe da takalminta wanda ya tsinke. Tafiya suke suna ɗan hirar su. Ɗayar ce ta dafa kafaɗar ɗayar ta ce, "La kin ga wani can ma zaune, ba sai mun fita har gate ba mun huta." Wacce aka dafa ɗin ce ta yi murmushi kafin ta ce, "Kai amma na ji daɗi wallahi, daman na gaji." Wacce ta fara magana da farko ita ce ta ce, "Dalla ke dai wallahi kin banu, kin fiye lalaci." Ita dai ɗayar dariya ta yi kan ta ce, "Kin ga malama, kawai mu je." Nan suka ƙarasa inda yake, sallama suke ta yi amma shiru, bai amsa ba. Har sai da ta sa takalmin da ke hannunta ta taɓo shi. Firgit ya farka daga duniyar tunanin da ya faɗa. Cikin murmushi ya ce, "Sannunku, me za a yi muku? Wanki ko ɗinki?" Yarinyar da takalmin ke hannunta ne ta yi murmushi tare da faɗin, "Gam za ka saka mana, amma na kamar baka da lafiya ko?" Ammar ya yi murmushi kana ya ce, "Babu komai, lafiya ta ƙalau." Budurwar ta ɗan yi murmushin gefen baki kana ta ce, "Anya kuwa, don Allah menene matsalar?" Cikin zafin nama ɗayar ta buge ta da hannu kan ta ce, "Wai ke Affa, me haka ne? Duk inda za mu sai kin ba da mu? Aikin banza, wallahi zan yi tafiya ta. Ya ce babu komai, dole sai kin ji me ke damun shi?" Wacce aka kira da Affa ce ta ce, "So what idan kin tafi? Ai ba yau kika saba ba, ba ruwanki da sabgata malama." Yana zaune yana kallon ikon Allah, murmushi ya ce, "Gashi na gama, amma na miki ɗinki dan na ga shi zai fi riƙe shi. Na gode da nuna kulawarki a gare ni." Nan ya miƙa mata takalmin. Karɓa ta yi tare da miƙa masa kuɗin, kana ta ce, "Babu komai, kada ka damu, na gode." Kin amsa ya ce ta bar shi, nan suka shiga sa'insa da shi, yana ta bar shi tana a'a. A haka dai har ita ta haƙura, sosai ya yi murmushi yana jinjina ƙarfin halinta. Son sanin damuwarsa, ita kam ko a hanya sai da suka yi faɗa da ƙawar tata. Dan cewa ta yi kada ta sake mata irin wannan, ita kuma ta ce yanzu ma ta fara. To Ammar bai jima ba ya nufi gida, kafin ya wuce sai da ya biya ta wajen wani mai nama ya siya wa Mama Suwaiba. Dan ya san yaushe rabonta da ta sa nama a baki. Cikin murnarsa ya ɗau hanyar gida, yana shiga ya ajiye kayan aikin nasa a tsakar gidan nasu kan ya shiga ɗakin nata. Tana zaune tana lazumi, nan ya gaida ta tare da ajiye mata ledar, hakan ya daidai da shigowar malam ɗakin. Yana shiga ya sa hannu tare da janyo ledar yana mai buɗewa, ai nan idanuwansa suka sauka akan naman da ke cikin ledar. Nan fa ya shiga surfa masifa, wato har nama suke ƙunsowa suke shigewa ɗaki suna badakalarsu. Duk yadda Mama Suwaiba ta so ta yi masa bayani sam bai saurare ta ba, haka ya tattara naman ya yi waje da shi suna ji suna gani. Ko da Mama Suwaiba ta so bin sa, Ammar ne ya hana ta, haka ta dawo ta zauna. Nan Ammar ya shiga kwantar mata da hankali tare da nuna mata cewar wata rana sai labari. Wannan nuna damuwar da yake yi a kanta shine kaɗai jin daɗinta a gidan, dan idan ana yi mata abin da ba daidai ba to zai san duk yadda zai ya kwantar mata da hankali. Da magarib suna zaune ita da malam da ya gama cin abincinsa. Kallon su ta yi kana ta ce, "Malam, wai don Allah me na yi maka ne kake min irin wannan halin? Idan wani abu na yi maka sai ka zaunar da ni ka sanar da ni. Ba sai na gyara ba? Amma gaba ɗaya ka canza kamar ba kai ba." Malam ya tura kwanon da ke gabansa ya ce, "Wai ke don Allah me yasa baki da hankali ne? Sanda zaki wa mutum magana sai kin ga yana wani abin sannan zaki tayar masa da wani shirmen zancen." Ya ɗora da faɗin, "To ke ɗin yarinya ce da zan saka ta a gaba na nusar da ita? Kada Allah ya sa ki gyara, in har sai na faɗa miki ko ma menene." Yana gama faɗa ya miƙe ya bar ɗakin nata tare da shigewa ɗakin Tabawa. Hawaye kawai ta ji suna zubo mata akan kumatunta, wai me yake faruwa ne haka? Rashin samun amsar ta ne yasa ta miƙe tare da ɗauro alwala ta tayar da sallah. To haka rayuwa take ta tafiya a wajen su Mama Suwaiba, yau da daɗi gobe babu daɗi. Dan yanzu Malam Audu ya matuƙar sauya musu sosai, ba dama su yi wani abu sai ya hau faɗa. Tabawa kam babu abin da ke mata daɗi irin hakan. Idan ta ga bai yi ba yau, zuwa gobe sai ta takalo wani abin da zai yi sanadiyar yi musu fata-fata. Yau ma kamar kullum Ammar ne ya gama ɗebo ruwa wanda zai wanka ya kai ban ɗaki, sannan ya koma ɗakin su don sanyo kayan wankan nasa. Fitowa ya tarar da mutum a ban ɗakin, haka ya zauna zaman jiran fitowar wanda ya shiga.
Taga ne ɗan Tabawa shine ya fito daga banɗakin bakinsa ɗauke da fito. Ammar kan bai kula shi ba, ya miƙe ya shiga banɗakin, sai dai yana shiga ya tarar da babu ruwa a botikin da ya ajiye. Cikin zafin zuciya da zafin nama ya fito kai tsaye inda ya zake zaune ya nufa, cikin azama ya cakumi wuyan rigarsa da ya gama zuga ta yanzu. Tare da faɗin, "Uban wa ya baka damar taɓa min ruwan wanka na?" Salisu. Tuni Abubakar ya miƙe wuf kan dugadugansa yana mai yin nuni da Salisu. Gami da son yin magana, amma tuni ya samu harɗewar harshe na wucin gadi. Salisu ya miƙe shi ma yana mai dafa kan kafaɗar Abubakar da har lokacin ya gagara cewa komai. Shi yasa na ce ka yi haƙuri a madadin mutanen ƙauyen. Sannan ina fata haka ba zai janyo wani naƙasu daga cikin taimakon da kake shirin yi mini ba. Ya ƙarasa maganar da tambaya. Bai ba shi amsa ba, ya zauna tare da tanƙwashe ƙafafuwansa kafin ya kai ga cewa, "Ba zan janyo komai ba matsawar ka yarda da sharaɗin da zan gindaya maka." "Wane irin sharaɗi ne?" Salisu ya ce cike da tambaya. Abubakar ya yi wani irin murmushin gefen baki ba tare da ya kalli Salisu ba ya ce, "Duk abin da ka ga na yi ko na aikata shi ko kuma ka gan ni tare da shi, kada ka kuskura ka ce za ka tambaye ni dalilin shi. Shi ne kawai sharaɗin. Idan har ka amince, to ni ma a shirye nake da na taimaka maka kai da mutanen ƙauyenku," Abubakar ya ce. "Na amince," Salisu ya ba shi amsa da haka ba tare da ya yi tunanin komai ba. Abin nema ya samu, matar falke ta haifi jaki. Tsananin sanyin farin ciki ya ratsa tsokar zuciyar Abubakar jin yadda lokaci guda ba tare da Salisu ya yi tunanin komai ba ya amsa masa. Tabbas ya kusa fita daga sararin da aka jefa shi. "Na amince," Salisu ya sake maimaitawa da tunanin ko Abubakar ɗin bai ji ba. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, babu shakka tabbas da ɗan gari akan ci gari, Abubakar ya ce cikin ƙasan zuciyarsa. "Shikenan, haka ya wadatar," Abubakar ya bashi amsa yana mai miƙewa tsaye. "Mu je cin abinci ko?" Ya faɗi haka ga Salisu. Ba tare da Salisu ya musanta masa ba ya miƙe suka fice daga ɗakin. Yini yayi yana tunani akan buɗaɗɗen mafarkin da yayi jiya da daddare, wai gashi dab da zai shiga ƙauyensu. Kawai wasu ƙarti tamkar ƙirar Samudawa suka rirriƙe shi, inda wasu daga cikinsu suka shiga tuttulawa bakin shiga ƙauyen nasu fetur suka cinna ashana. Take ƙauyen ya kama ci da wuta. Nan muryoyi mabambanta suka soma yi masa amsa kuwa cikin mazararin bututun kunnensa. Suka shiga neman ɗauki da agajinsa yayin da ya hango fuskar mahaifinsa da ta Lawisa sun nufo shi jikinsu na ci da wuta. Suna ɗago masa hannu alamar ya kama su, inda shi kuma nan take ya soma ihu da kururuwa yana kiran sunayensu. Ammar! Taga da ya ji shaƙa nan ya fara ƙoƙarin neman taimako. Tabawa jin kamar ana kiran sunanta ya sa ta fitowa daga ɗakin. Nan ta shiga ƙoƙarin ƙwatarsa tare da saka ihu za a kashe mata ɗa. Suwaiba ce ta fito cikin sauri ta ƙarasa inda suke tare da ƙoƙarin cire hannunsa akan wuyan Taga. Malam Audu ya shigo ya tarar da su suna faɗa kace-kace, tsawa ya daka musu kansu rabu sosai Tabawa take haki. In ya soma tambayar me ke faruwa, karab Tabawa ta tafe da faɗin, "Malam kawai bai san hawa ba bai san sauka ba ya kama shi da duka. Ka san baƙin halin nasa ai, ni wallahi sai an ɗau min mataki." Malam Audu da ya shaƙa ya fesar, kallon Ammar yayi kana ya ce, "Amma an yi ɗan banzan yaro, wannan wane irin iskanci ne haka?" To ka buɗe kunnenka ka ji ni da kyau, daga yau sai yau ba kai ba gidan nan, don haka maza ka fice min ka bani waje. Kar na ƙara ganin ka a cikin gidan nan, haka kawai za ka kashe mata ɗa? Firgici Mama Suwaiba ta kalli Malam Audu ta ce, "Haba malam, wannan wani irin hukunci ne wannan? Ya kamata ka tsaya ka bi ba'asi kafin ka yi haka. Kada ka yanke hukunci cikin hanzari." "Dalla yi min shiru, ni har za ki gaya wa bincike bayan wanda na yi yanzu? Idan baka fita ba sai na tsine maka yanzun nan," Malam Audu ya faɗa a fusace. Haka yasa Ammar soma ba shi haƙuri, amma ina, kamar yana zuga Malam Audu. Don haka yasa Mama Suwaiba jan hannunsa tare da yin soro da shi. Kallonta ta yi idonta cike da tab da ƙwalla ta ce, "Je ka Ammar, gani nan fitowa, maza je ka wajen inna." Dan Ammar ya sa kai ya fice yayin da Mama Suwaiba ta koma ciki tare da ɗauko mayafinta ta yi waje. Tana ji Malam Audu na ta zuba masifarsa, ita kam Tabawa tasa ɗan nata ta yi zuwa cikin ɗakinta, nan Malam Audu ya mara musu baya. Taga ɗa ne ga Tabawa, su biyu ta haifa amma ba tare da Malam ba. Zaliha ita ce ‘yarta ta biyu, sam yaran ba su da tarbiyya ko kaɗan, sun raina kowa, ba sa ganin kowa da gashi. Mama Suwaiba fitar su ke da wuya suka wuce wajen inna. Bata taɓa kai ƙararsa wajenta ba, amma bata jin yau akan wani banza can za ta jure wannan iskancin. Inna na zaune tana lazimi suka shiga, bayan sun gaisa ne Mama Suwaiba ta shiga shaida mata abin da ke faruwa. Ya ƙololuwa inna ta kai, bata taɓa tsammanin haukan nasa ya kai haka ba. Nan ta miƙe tare da zaren mayafinta ta ce su je gidan. Suna shiga ta tarar da su zaune a saman tabarma suna mayar da zance yayin da malam ke bata haƙuri, wani takaici ne ya maƙure inna. Nan ta shiga surfa masa ta masifar, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, sosai ta yi musu tatas don babu wanda ta bari a cikinsu. Suna haka 'ya'yan suka fito, don bayan fitar su Zaliha ta shigo, Nan ta haɗe su ta zage su tare da faɗin, duk ran da ka sake cewa ya bar maka gida, to wallahi ni ma ka tabbatar ka bar ni har abada, dan ba ni ba kai. Daga nan ta ja hannun Mama Suwaiba suka yi ɗaki. Nan ta shiga rarrashinta da lallaɓa ta tare da bata baki akan ta ƙara haƙuri akan wanda take yi, wata rana insha Allahu sai labari. Su kam su Malam kuskus suka shiga yi, daga nan ma ficewarsa yayi daga gidan. Nakan bata bar gidan ba sai bayan azahar, yayin da Ammar ya riga da ya fita aikinsa. Abdallah kwance yake ya lumshe idanuwansa, tunani kawai yake akan halin da yake ciki yanzu. Shi ba wai santa ne baya yi ba, amma yawace yawacen da take shine komai damunsa. Sam ya kasa samun kwanciyar hankali, gashi ya kasa samun wata kyakkyawar kulawa daga wajenta. Sai dai baya jin zai iya ɗaukar wani mataki akan haka, tunda zuciyarsa na mutuwar santa. Uwa uba ma yakan rasa dalilin da yasa yake ɗaga mata ƙafa. Yaya zai yi? Haka zai ƙyale ta zuwa wani lokaci. Bello kenan wanda ya shahara da faɗawa duniyar tunaninsa. Shigowarta kenan sai cikin ƙananun kaya, abayar da ta sa ma yanzu a hannu ta shigo da ita. Haurawa ta yi saman gadon tare da kwantawa kan ƙirjinsa. Jin nauyin jikinsa ya saka shi buɗe ido, ganin ita ce ya saka shi mayar da idon ya rufe. Latifa kam ganin haka ta san ya shaƙa, haka ya saka ta ƙoƙarin ganin ta mantar da shi ta hanyar abin da take matuƙar so kuma shi ma yake so. Da wannan hanyar ne kawai take cin galaba a kansa, don Abdallah mutum ne mai yawan son tarawa da iyalinsa, mutum ne shi mabuƙaci. Fatima. Na'ima ranta a ɓace take kallon Fatima, zuciyarta na tafarfasa ta ce, na rantse miki da Allah Tima, ba zan ƙara miki magana ba akan bawan Allah nan ba. Me yasa yaushe kika zama mara tausayi ne? Ban san ki da haka ba wallahi. Me yasa? Fatima ta riƙo hannayenta kana ki haƙuri Sisi, na san na yi laifi babba, hakan yasa ko fuskar dakta bana son na ƙara kalla, dan ban san da wani ido zan kalle shi ba. Amma ina so ke ki tsaya ki fahimci abin da nake gaya miki, dan Allah. Ki yi wa magana ta kyakkyawar fahimta. Na'ima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, shikenan na ji, amma don Allah ki dai zauna ki yi tunani sosai. Ina son ki da bawan Allah nan, ina ji a jikina ba za ki samu matsala ba da yardar Allah. Fatima ta yi murmushin gefen baki kan ta ce, shikenan ba damuwa, zan yi tunani, amma don Allah ki je ki kwantar wa da dakta hankali. Ki nema min afuwarsa, na san ban kyauta masa ba. Na'ima ta ce, babu komai, za mu yi magana da shi, amma ki dai duba lamarin fa. Da wannan suka yi sallama. Affa yau kusan kwana 5 kenan da haɗuwarsu, amma ta kasa samun sukuni, gashi ba ta ganin shi, ko ta je wajen da yake zama ba ta samun shi. Ta yi tambayar amma ba ta sami inda za ta same shi ba. Zaune suke suna hirarsu ita da ƙawar tata. Zumbur ta miƙe ta yi waje. Bai fi minti 2 ba ta dawo tare da sauke ajiyar zuciya. Ƙawar tata ce ta kalle ta kan ta ce, wai ke lafiyar ki ƙalau kuwa? Na ga kin yi wani waje da gudu. Abba ta sauke wata ajiyar zuciya kana ta ce, wallahi in faɗa miki, fitar nan da kika ga na yi, na ɗauka shi ne. Na ji ƙararrawar mai wankin takalmi ne, ina leƙawa na ga ba shi ba ne, zuciyata tana cikin fargaba. Tsaki ta ja kan ta ce, banza wahalalliya kawai. Tana gama faɗa ta miƙe tare da barin falon. Ita kan Affa miƙewa ta kan kujerar da take cin mutum uku. Tsawon minti 10 ta miƙe ta zari mayafinta ta yi waje. Tana buɗe gate ɗin gidan idonta ya sauka akan fuskar Ammar da yake doso wajen. Cikin murmushi ta ƙwala masa kira. Jin kira ya sa Ammar tsayawa, shi ma murmushin ya yi don ya gane ta. Nan suka shiga gaisawa kan daga bisani Affa ta ce, ina fata ban tsayar da kai ba. Sannan idan babu damuwa ina so ka samu lokaci ka zo don Allah, za mu yi wata muhimmiyar magana. Ya zaro ido yana faɗin, to Allah ya sa lafiya dai, ba wani laifi na yi ba. Affa ta ce, babu komai sai alkhairi, kawai dai ina buƙatar zuwan naka ne. Ammar ya ɗan jim kafin ya ce, babu matsala, insha Allahu zan shigo ko zuwa gobe ne da yamma. Affa ta ce, godiya nake sosai, sai na ganka. Nan suka yi sallama da shi ta koma cikin gidan nasu. Ammar kam yana tafe yana murmushi tare da ayyana abubuwa da dama a zuciyarsa, da haka ya koma gida. Salisu ya ja dogon numfashi ta mazirarin hancinsa bayan ya tuno irin bahagon mafarkin da ya yi. Yanzu mecece mafita a gare shi? Ta wace hanya ce zai iya tunkarar ƙauyensu domin ganin halin da suke ciki? Wa kake ma? Salisu kake ko wa? Maganar da ta dawo da shi daga tambayar da yake gindaya wa kansa kenan. Ba tare da ya ɗago kansa ya dubi wanda yake tsaye a gabansa yana maganar ba, ya miƙe tare da son barin wajen. Duk da da yana da yaƙinin cewa ba zai wuce dattijon nan ba. Kai Salisu, ya jiyo kira da muryar mutumin cikin wata iriyar siga, al'amarin da ya tilasta masa juyowa kenan. Ya tsare Salisu da wani irin kallo kafin ya tuntsiye da dariya ya shiga nuna Salisu da ya tsaya ya ce, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Kai a tunaninka samun mafitar ƙauyenku ne ya kawo ka nan? Kana tunanin za ka yi tserewa mai gidana ne?
Ko kana tunanin za ka iya kare wannan ɗan ƙaramin akurkin ƙauyen naku? Salisu ya wani guntun murmushi tare da daidaita tsayuwarsa sosai, yana mai fuskantar dattijon, kana ya ce, "Tun farkon ganin take-takenka na soma zargin haka a raina da tunanin cewa lallai akwai wata a ƙasa. Duk da ko kusa na kasa samun katangar da zan jingina jikina ta zamo mini mafakar da zan iya inganta harsashena. Ashe dai ba mafarki nake ba, ashe dai ban yi ɓatan kai ba. Ina so ka je ka sanar da shi wannan mai gidan naka cewa Salisu ya fi ƙarfinsa, shi da mutanen ƙauyensu. Ka gaya masa Salisu turmin tsakar gida ne, shalugudin mahassada. Haka zalika murucin kan dutse ne, bai fito ba sai da ya shirya. Ka sanar masa da yardar Allah sai ƙauyenmu ya kuɓuta daga sharrinsa. Ka gaya masa shi sharri ɗan aike ne. Da sannu zai dawo masa har inda yake. Ka gaya masa a shirye nake da na tseratar da rayuwata da ta 'yan ƙauyenmu daga faɗawa rijiya gaba dubu." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.